Saboda haka tsarin da ƙasar take tafiya a kai, a dunkule muna iya ce mashi tsarin zalunci.
Five Stars Production.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجهم. Na farko, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu damar shirya wannan munasaba ta fareti na islamiyu, sauran makarantu, domin bukukuwa, ci gaba da bukukuwa na murnan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda al'ummar musulmi a ko'ina suke ta tayi. Wannan ba shi ne na farko ba, musamman a nan wannan filin, kusan shi ne na 13 da aka shirya shekara daban-daban. Na biyu kuma, muna miƙa godiya ga manyan baƙinmu da suka karɓa kiranmu kuma suka yi haƙuri da zafin rana da tsawon zama har na tsawon awowi. Mun yi ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu taƙaita program ɗin nan ya zama mun tashi ƙarfe 1 ko ma an daɗe ƙarfe 2, amma abun ya gagara. Kusan duk shekara abun yana ta ƙaruwa, yana bunƙasa. To muna ba da haƙuri ga waɗanda suka daɗe suna jira, kuma muna fata ya zama insha Allah shekara ta gaba ma in mun gayyace su za su halarta. Muna fata Allah mai da kowa gidansa lafiya ya kuma maimaita mana na shekaru masu zuwa. Babban hadafi ko manufa na shirya irin wannan taro shine cewa aiki da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ke cewa ku ladabtar da 'ya'yanku, addibu auladakum ala thalathin: hubbi wa hubbu ahli baiti wa tilawatul qur'an. Wato ku ladabtar ko ku sanya 'ya'yanku su iya ko su sani ko su ƙware akan son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karatun alqur'ani. Wayannan abubuwa su ne komai da komai a rayuwar musulmi: Allah da manzansa da littafin da ya saukar. An ƙuri shikenan. To idan ya zama an samu yara ɗalibai masu tarbiyya irin wannan da ake ƙoƙarin dasawa, to zai zama an samu manya nagari da ake fata nan gaba za su kawo gyara a cikin al'umma, kuma za su yi addinin yadda ya kamata. Saboda ko ba komai, yaro shine mafarin gini. Ke sanya ma mukan ɗan shigo da irin waɗannan ƴan wato abubuwa masu burge yara, kaman fareti, kaman ƙyale-ƙyale da sauransu da sauransu, saboda su ji daɗin halarta abun kuma su yi murna. Da yawan waɗanda suke lura da wannan program ɗin da ake yanzu, da yawan waɗanda suke kai dukkan su ma masu kula da wannan program ɗin, shekaru 20 da ta wuce ɗalibai ne su kashin kansu, su ɗalibai ne a makarantu. Shekara 20, 25 ta wuce su ɗalibai ne. Yanzu kuma 'ya'yansu ne suke yi da 'ya'yan sauran al'umma ake haɗuwa ana yi. Wanda kuma waccan tarbiyya da aka bayar ta su wayanda muke cewa ɗalibai ne a da, mun ga fa'idar ta, don yanzu su yanzu sun zama mana model, wato abun kwaikwayo, ta yadda yake yanzu gashi sun tsara mana tsari kuma suna ci gaba da tsara mana tsari. Idan muka yi nasara cikin taimakon Allah, wayannan yara da muka zo da su a nan suka yi abin da suka yi, in Allah ya taimaka suka hau saiti yadda ake so, to muna da kyakkyawan fata nan gaba. Muna da kyakkyawan fatan dattawa na gari, magidanta na gari, in mata ne mata na gari. Abin da muke fata kenan a cikin wannan al'umma da ta ruɗe, ta rasa abin da take so, bata ma san inda ta sa gaba ba. Kowa na ta wato ainihin abin da za ka ce baragada, kuma kowa gaban rayuwa ce kawai gabansa, cewa ya za a iya ci abinci ya rayu. Mutane galiban abin da yake gabansu shine ya za a yi su ji suna numfashi, ko da ko me za su ci, ko ba daɗi, ko da abin da ake ce ma cikar ka mutu ne, abincin da ake ce ma cikar ka mutu, ko da shi ne, in dai za su ci su yi numfashi shi kenan.
To sun manta cewa numfashin nan yana da iyaka, yana da ƙarshe. Sannan in ya zo ƙarshe, daga nan kuma wata sabuwar rayuwa za ta fara, wadda kuma ita ta dindindin ce. Daga ranar da mutum ya kwanta ba rai, to kuma ya fara sabuwar rayuwa, wadda kuma duk abin da ya aikata a nan doron duniya, mai kyau ne ko maras kyau ne, sannan zai gan shi. Saboda haka akwai buƙata a shirya ma waccan rayuwa kamun zuwanta, kuma wannan shine abin da muke yi. Ta yadda yake wato za mu ƙoƙari mu ya zama cewa mun yi riko da addini daidai gwargwaron yadda za mu iya, wanda mun riga mun sani cewa hadafin addini, manufar addini, kowanne addini da Allah ya saukar, sawa'un addinin Yahudu ne wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, ko addinin Christianity ne wanda Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi, ko addinin Musulunci ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, manufan shine adalci, samar da adalci da daidaito tsakanin al'umma, samar da adalci tsakanin wato ainihin daidaito. Babban misali a nan shine wayannan annabawa da manzanni baki ɗaya da za su haɗu a gari guda, ba za ka ji hayaniya a tsakaninsu ba, ba za ka ji wani ya kushe wani ba, ba za ka ji wani ya yi ma wani sabar takalmi ba. Da duk annabawa za su haɗu da manzanni, to kuma sun san wa za su bi, wane ne na gaba da su, kowa ya san na gaba da shi. Wannan ya nuna maka tare da cewa ba zamani ɗaya suka yi ba, ba su zo zamani ɗaya ba, sun zo zamuna da lokuta daban-daban daban-daban daban, amma da yau za a tara su waje ɗaya, to za a gan su uwa ɗaya uba ɗaya, kuma suna jituwa da juna. Saboda haka mu mabiya, to mu ma abin da ya hau kanmu kenan. Abin da ya hau kanmu shine mu samu abin da ake ce ma wahada, ko dai wahada insaniya ko wahada diniya. Wahada diniya wato haɗin kai ta fuskacin addini, ta yadda yake waɗanda muke da bambancin fahimta da su a makarantun Musulunci, ya zama na tushen abin da ya haɗa mu ya zama a kansa muke aiki. Tushen abin da ya haɗa mu ya zama da shi a kansa muke aiki, kuma a kansa muke tafiya, kuma a kansa muke mu'amala da juna, shine kalmar shahada da kuma shi wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alƙur'anin da ya zo da shi da kuma sunnar da ya koyar aikace da magance. Ya zama waɗannan abubuwa su ne suka haɗiye mu wuri ɗaya. Ta yiwu ka abin da ka sani ni ban san shi ba, ta yiwu abin da na sani ni ba ka san shi ba. To sai zama wanda na sani ka sani, sai zama shi ya haɗa. Wanda na sani kai baka sani ba, sai ka bani uzuri. Wanda ka sani ni ban sani ba, sai in baka uzuri. Wannan shine zamantakewa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni suka koya. Wannan shine kyakkyawar zamantakewa. Sai mu amfani juna ta wannan janibin, sai zama ba a iya zuwa aka ci mutunci na a wajenka ba, ko a ci mutuncinka a wajena. Duk inda aka biyo a ci mutuncin ɗayan mu, sai a samu ƙofa a rufe. Wannan shine wahada diniya. Wahada insaniya, ba addinin mu ɗaya ba, addinan mu sun bambanta, amma a samu wahada insaniya, wato kamar yadda yake a cikin hadisin Amir Mu'minin alayhi salam, mutane kala biyu ne, ko dai wanda kuke da yan uwantaka ta addini, ko wanda kuke da yan uwantaka ta mutuntaka. Shi mutum ne, kai mutum ne. Saboda haka mutum na da haƙƙi akan mutum ɗan uwansa, kuma ya kiyaye masa haƙƙinsa. Kamar yadda ba zai so a zubar da jininsa ba, kar ya zubar da jinin wani. Kamar yadda zai so ba za a ɓata, ba zai so a ɓata dukiyarsa ba, kar ya ɓata dukiyar wani. Kamar yadda zai so ya zama yayi an masa yana son adalci, to ya wani adalci shi ma. Wannan shine wahada insaniya, ko ba ba? To sannan kuma sai ya zama kenan ta janibin addini, to wannan kowa yakan zaɓi abin da hankalinsa ya kwanta, ya samu natsuwa, ya haɗu da Allah da shi. Wannan ba hannunka a cikin wannan, ba hannun kowa a cikin zaɓin addinin wani, cewa addini kaza za ka yi, ka tirsasa shi ko shi ya tirsasa ka, ba maganan wannan.
Wannan shine adalci na addini. Wannan in muka same shi, to za mu samu zaman lafiya, za mu samu ci gaba, za mu samu yalwar arziki. Allah ta'ala ba marowaci ba ne, Allah ba mai ƙwauro ba ne. Allah ta'ala ya duniyar nan duk baki ɗayan arzikinta ya yi ne don mutane, don bayinsa, ba ma mutane kawai ba, har da dabbobi da ƙwari, duk muna musharaka wurin cin arzikin Allah. Saboda ba wanda zai tara wani daga samun arzikin Allah madaukakin sarki, ko gwargwadon rabansa. Amma an wayi gari a wannan duniya da muka samu kanmu yanzu a ciki, na iya cewa mutane in ka dunkule su baki ne, kana iya kasa su gida uku. Wayanda suka damu da addini, sawa'un addinin Musulunci ko addinin Kirista ko Judaism, addinin Yahudu, akwai wayanda suka damu da addini kuma tsakaninsu da Allah suke abunsu, kuma suna da kyakkyawan gane manufofin annabawan da aka aiko, kuma suna ƙoƙarin su aikata aikace da magance. Wannan a ɓangaren Kirista da ɓangaren Yahudu da ɓangaren Musulmi. Sannan kuma akwai wasu mutane, su kuma ba ruwanmu da addini, ‘yan ba ruwanmu da addini. Su kuma addini bai ɗana su da ƙasa ba, su ba ko ai addini ko kar su, ba abin da ya dame su. Kawai abin da ke gabansu, ya za su yi su ci su sha, su yi hidimomin gabansu. Kuma su ba shugabanni ba ne, ba wasu manya ba ne, kawai dai mutane ne masu ko oho da addini, masu ko oho da lahira. Saboda haka su ba magana addini, in ka kawo musu magana addini kamar kana ɓata musu lokaci ne, saboda su rayuwa ne kawai gabansu, ya za su yi su rayu, ya za su yi su sha, ya za su yi su yi kaza, ya su biya bukatunsu na yau da kullum. Shikenan, Allah an gama. Wannan shine kaso na biyu. Akwai kaso na uku wanda shi ya fi hatsari, wayanda su ba ma su alakanta kansu da addini ba kwata-kwata, ko kuma da suna addinin sun tarkata addinin sun watsar. Saboda haka yanzu suna ƙoƙarin duk abin da yake hannun wani da ba su ba, suna ƙoƙarin sai sun ƙwace. Wannan shine abin da muke gani yanzu, shine abin da yanzu a duniyar nan muke gani. Akwai musamman ƙasashe na Turai, ƙasashen Turawa, wayanda suke da iko na faɗa a ji da siyasa da ƙarfin soja da tattalin arziki, suna ƙoƙarin sai sun ƙwace ma kowa komai, sai sun ƙwace musamman raunanan ƙasashe da raunanan wato ainihin jama'a. Suna ƙoƙarin sai sun duk inda tattalin arziki yake sai sun ƙwata. Su ba addini ne gaban su ba. Za su kashe mutum, su kashe mata da yara, su rusa masallaci, su rusa coci, su rusa synagogue, su rusa duk wani wurin ibada. Ba ma ibada ne gaban su, ibada ma bilhassan ma suna faɗa da Allah ne, gaskiyar magana ke. Wannan shine abin da muke gani, kuma ya shafi kowa da ko'ina. Abin da ke faruwa yanzu a duniyar nan, wanda yanzu daidai wannan lokaci, a wannan minti da nake magana, a wannan awa da nake magana, yake gudana a Palestine da Lebanon da wannan yanki baki ɗaya, abun takaici ne da abun baƙin ciki, wanda aka sanyo wannan al'umma wannan yanki da musulminsu da kiristansu, wa'ancan da ba ruwansu da addini suka sanyo su gaba, suna kisa, suna rusa wuraren ibada, suna tarwatsa mutane, suna mai da mutane 'yan gudun hijira. Yanzu muna nan cikin wannan program ɗin, Malam Usman ke zuwa yana shaida man cewa akwai ƙaƙƙarfan tabbacin cewa kaman an shahadantar da Hassan Nasrallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwa suka shahadantar da Hassan Nasrallah? Su ne waɗanda ke wanda ba ruwansu da addini kuma suke faɗa da Allah, ma'ana suna faɗa da addini da ma'abuta addini. Wannan kuma su suwa ne? Domin a cikin laisu sawa'a, haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Yahudawa da Allah ya yi magana a kansu, ya yi magana, ya yi magana akan miyagun ɗabi'unsu, sai ce laisu sawa'a, ba iri ɗaya ba ne. Minhum ummatun muqtasida, akwai na ƙwarai cikin su masu taka tsantsan, masu ibada, masu tsoron Allah. Saboda adalci, ba a yi musu kuɗin goro aka ce dukkansu ba.
Mu ma muna magana ne akan miyagunsu wanda suka mai da kansu Zionism, suka aje aƙidan addini, wanda suke masu addini a cikinsu da riko da addini. Mun gan su ɗauke da kwalaye suna zanga-zanga, suna nuna rashin yardarsu da wa'annan 'yan Zionism ɗin, cewa ba cikinsu suke ba, ba addinin su suke ba, sun goga ma addinin su baƙin fenti da kashin kaji. Wa'annan Zionism ɗin akan su muke magana. Wa'annan Zionism, wa'annan da suka kira kansu Yahudawa, alhali sun sa rigar Yahudanci ne, suke kisan mutane, suka mamaye ƙasan Palestine, suka ƙwace ma mutane 'yanci. Wayannan Zionism suna kisa duniya na gani da goyon bayan 'yan uwansu da ke Amerika da sauran ƙasashen Turai, wayanda su wayannan ba ma'abota addini ba ne. Kar mutum ya ce muna magana akan wani addini ne. Su wayannan ba su da alaƙa da addini kwata-kwata, ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da lahira, ba su da alaƙa da maganar shiga aljanna. Sun halasta auren jinsi, sun halasta luwaɗi da maɗigo, sun halasta cin riba, sun halasta kisa saboda kwasar dukiya, sun halasta mulkin mallaka, sun halasta duk wani abin da Allah baya so. Su a wurin su daidai ne, kuma akan shi suke zaune. Wannan su muke magana akan su. Amma wanda suke ma'abota addinin su, ba da su muke magana ba, da su muke magana. Muna magana akan wanda suka watsar da addini, suke faɗa da masu addini. Idan wannan bayani da muke ta gani a social media yana yawo ya zama tabbas, kamar yadda ake shaida mun cewa lalle ga alama ya tabbata ne, to babu shakka za mu ce Sayyid Hassan Nasrallah, hani Allah, hani Allah. Biɗa ta da samu. Tsawon shekaru yake sauraron wannan rana da wannan lokaci. Yau kwana bai wuce 3 ba ko 4, na gan shi yana magana dangane da wayannan wayoyi nasu da aka farfasa, suka kashe mutane da yawan gaske na ƙungiyar Hezbollah da sauran jama'a, wajen mutum kusan 3,000 suka jikata. Na gan shi yana magana daga ce ke kice ya karanta aya: "In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu wa tarjuna min Allah ma la yarju." Idan ku da ake farmaka a Palestine ne, a Lebanon ne, a ina ne, kuna jin raɗaɗi da ciwo da zafi da karaya da ƙuna da kora, su ma suna jin irin wannan raɗaɗin, don su ma ba zaune suke lafiya ba, ana farmaka su. In kuna jin raɗaɗi, suna jin raɗaɗi. Sannan kuma kuna fata a wajen Allah abin da su ba sa fata, don ku kuna fatan ku samu rahama, kuna fatan ku shiga aljanna, kuna fatan ku ceci wasu, amma su ba su da wannan fatan, saboda baki ɗaya sun watsar da Allah, ba maganar Allah suke. Saboda haka sai kuma ya karanta aya mai ta gaba, yake cewa: "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Allah ta'ala haka ya gaya mana cewa wannan kwanuka muna jujjuya ta tsakanin mutane. Kana faɗa ko kana rigima da mutane, wai ɓangarori ne guda biyu suke rigima. Wata rana wa'annan za su samu nasara, wa'annan rana za su samu nasara. Wato wani lokaci wa'annan, wannan is natural, ɗabi'a ce. Wata rana wannan ya galaba, wata rana wannan ya galaba. Saboda haka kasantuwan an fasa wa'annan wayoyi ya karkashe mutane ba yana nufin an ci mu da yaƙi ba ne. Kasantuwan an kashe jagora, misali Sayyid Hassan Nasrallah, ba yana nufin an ci galaba ba ne ko an yi nasara. Ai wasu aka kawar, Allah ya kawo Sayyid Hassan Nasrallah. An kawar da abin nan Musa Sadar, wanda shi ya kafa ƙungiya, shi ya ɓace ne ma an rasa ya tun da ya je ziyara Libya da shi da mutanen su guda biyu, an neme su an rasa. Sai ana magana shekara 50 yau ba labarin su. Bayan haka nan irin su Ragibu Harb, wanda ya riƙe ita ƙungiya, shi ma an kai masa farmaki ne aka shahadantar da shi. Su Abbas Musawi, shi ma shugaban ƙungiyar ne, shi ma an kai masa farmaki ne aka kawar da shi. Saboda haka wasu aka kawar, Hassan Nasrallah ya zo. To idan an kawar da Hassan Nasrallah, to yanzu kuma Allah zai mai gurbin sa da wani. Tafiya ce ba ta da iyaka, rigima ce tsakanin gaskiya da ƙarya, rigima ce tsakanin masu haƙƙi da masu ƙwatar haƙƙi. Saboda ka rigima ce da ba ta da iyaka sai da wannan duniyan Koma ƙarƙashin adalci, wanda kuma muna tabbacin zai bayyana, zai zo. Muna da imani da yaƙini Imam Mahadi salamullahi alai zai bayyana ya cika ƙasar nan da adalci tare da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A lokaci guda za su yi fafutuka, za su kuma cika wannan ƙasar da adalci. Wannan ranar muke jira. Akan wannan hanya da kan wannan wato ainihin manufa, rayuka da yawa za mu rasa, za mu rasa mutane da yawa, za mu rasa manya da yawa. Sai mutum ya taso yana ba da gudunmuwarsa, sai Allah ya ce zo ka huta, sai ya je ya huta, sai Allah ya tashi wani ya ce kai kuma fara, daga nan zai fara. Saboda haka Hezbollah za ta ƙara ƙarfi, dama tana da ƙarfi. Yanzu magana da ake, kamar da shi Malam Sabu ke gaya mani, ana ta zanga-zanga ne ma a Lebanon ɗin da sauran wurare haka saboda nuna inkari da abin da ya faru. Wannan ba zai kwaci Zionism ba, ba zai kwaci Yahudawan sahayuniya daga wato ainihin kamun Allah ba. Tabbas jinanan da suka zubar, gaɓaɓuwan da suka rasar ma mutane, gidaje da suka rusa, dukiyoyi da suka ɓata, rayuka da suka halakar, Allah ba zai ƙyale su ba. Allah ba zai taɓa ƙyale su ba. Ana ba su lokaci ne, ana ba su lokaci, lokacin su zai zo kuma kowa zai gani. Wanda duk ke raye, insha Allah yana raye zai gani. Gwagwarmaya kuma domin tabbatar da adalci da gaskiya yanzu ta fara, kuma bai kamata wannan ya karya gwiwawu ba, bai kamata ya sa an ji wato a ji ba a iyawa ba, ko kuma abu ya zo ƙarshe. A'a, wannan mummunan zato ne zuwa ga Allah madaukakin sarki da ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Wannan mummunan zato ne ga Allah madaukakin sarki wanda ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah yana taimakon wanda ke taimakonsa. Taimako daga cikin taimakon da muka gani bayan kashe Abbas Musawi, ya yi shahada, an shahadantar da shi, taimakon Allah da ya yi ma wannan runduna sai tashi Hassan Nasrallah, sai zama shine taimakon Allah a wannan ɓangare. To muna sauraron taimakon Allah bayan Hassan Nasrallah. Ba za mu manta da inda muke ba nan, mahallin da muke, wato a ƙasar da ake ce ma Najeriya, wadda babban matsalar ta shine rashin adalci. Babban matsalar ta rashin adalci, tun da yake wato tsarin da take tafiya a kai tsari ne da ba ruwan shi da adalci, tsari ne da wato me za ka ce ma wannan tsarin ne? In ka ce mashi tsarin zalunci, to shi kenan mu ce tsarin zalunci, tunda yana bayarwa kuma ya kwaci. Alal misali, akwai yancin addini a ƙasar nan. An ce a cikin constitution akwai yancin addini, kowa na da dama ya addini sai dai fahimta. Akwai wannan yanci din. To amma a wannan a aikace abin da muke gani shine akasi. Aikace abin da muke gani akasi. Idan misali muka koka da zalunci saboda addini, muka yi kuka da zalunci, sai a ce to ai ku 'yan Shi'a ne, kuna faɗa da gwamnati, saboda haka ne take farmaka ku, tana muku abin da take muku. To soja wanda yake sabin, wanda yake aiki a cikin rundunar soja, musulmi, ya tafi ya sallar Juma'a, ya dawo sallar Juma'a, musulmi ɗan uwansa wanda ke gaba da shi a mukami yasa aka kulle shi shekara 6 har ya haukace. Shi kuma za ka ce a wurin wannan? Shi kuma me za ka ce ma wannan? Shi kuma shi ma zagin gwamnati yayi, faɗa yake da gwamnati, ta waye yayi, me faru? Ba shi kadai ba, na ga wani shi ma yana magana, ce shi ma sojan ruwa ne, ya je sallah, shi ma yana dawowa ubangidansa ya sa aka harbe ga kafa, ya yi jinya ya warke. Na ga wani shi ma yana magana, har yana faɗa, yana mai da martani da raddi akan wasu, yana cewa gidan soja abin da ya gada kenan. To kaga idan ka danganta abin da addini, ka ce ai addini wannan aiki wanda ya yi masa haka ba musulmi ba ne, to zai zama ka wuce gona da iri. Lalle ka wuce gona da iri. Musulmi ne duk wannan guda ukun da suka yi magana, dukkan su sun ce musulmi ne ya masa, musulmi ne wanda suke addini ɗaya, amma saboda kare wannan tsarin da sunansa zalunci, rashin adalci, amma kaga abin da ya faru.
To ashe kaga kenan idan mu muka koka yanzu da cewa ana zalunci ko an zalunce mu, musamman abin da aka yi ma Malam Ibrahim Zakzaky hafizahullah a Zaria 2015, da abin da aka yi ma almajiransa, da abin da aka yi ma iyalinsa da 'ya'yansa, muka koka, to muna da daman mu koka, muna kuma da daman mu fara, saboda hatta cikin su ma ba su yadda ba. Wato kaman addini ba bakin komai yake ba, addini ba bakin komai yake ba. Kuma tun da kaga sun yi ma addinin Musulunci haka, kuma sun yi ma musulmi haka, to ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba cewa in aka samu wani Kirista mai riko da addini, shi ma abin da za su yi masa kenan, shi ma abin da za su yi masa kenan. Kuma kai bincike, in kana dan uwa wanda yake ko wani aboki ko wani wanda ka sani wanda shi Kirista ne kuma a rundunar soja, kuma ya tsaya akan biyayya sau da kafa ga addininsa, zai fuskanci musgunawa kamar yadda wannan musulmi ya fuskanci musgunawa a hannun musulmi dan uwansa mai babban mukami. Saboda haka tsarin da ƙasar take tafiya a kai, a dunkule muna iya ce mashi tsarin zalunci. Yaushe ne za a samu adalci? Sai lokacin da ya zama wannan tsarin ba shi ne yake tafiya da al'amuran mutane. Dole a samu haɗaka. Mun sha ba da misali da Lubnan. Lubnan ƙasa ce mai ban mamaki. Lubnan ƙasa ce da akwai Kirista Maronite, akwai Coptic, akwai Orthodox, akwai Catholic a ɓangaren Kirista ke. A ɓangaren musulmi akwai Sunna, akwai Shi'a, akwai Amal, akwai wane, akwai Druze, ɓangarori daban-daban. Amma suka iya fahimtar junansu, duk da makiya sun haɗa su faɗa, sun kai ruwa rana, amma da suka gano sai suka haɗe kansu. Sai zamana wannan haɗin kan da suka samu, yanzu maganar da ake yi shine suke cin gajiyarsa. Na ga garuruwan Kiristoci da aka farmaka, na ga garuruwan musulmi da aka farmaka. A lokaci guda idan musulmi suka tarwatse suka je garin Kirista, to Kiristocin ke ba su wurin kwana da abinci. Idan Kiristocin suka tarwatse suka je garin musulmi, musulmin ke ba su abinci, suna tarere su. Wannan shine wato abin da ake ce ma wahada ko haɗin kai ko humanity ko ƴan uwantaka ta insaniya, ta mutuntaka. Sai zamana mafakan musulmi yana gidan Kirista, mafakan Kirista yana gidan musulmi. In haɗu baki ɗaya sai a ba juna kariya, saboda suna da maƙiyi ƙwaya ɗaya, shine Zionism, Yahudancin da ya bar addinin Yahudu yana kashe mutane, shine maƙiyinsu. Saboda sai zama sun haɗa kansu. Abin da ya sa mukan gayyaci abokananmu Kiristoci daga coci daban-daban da wurare daban-daban domin su halarci bukukuwanmu, mu yi mu'amala da su, su gan mu, mu gan su, su ji daga gare mu, mu ji daga gare su, mu ci tare, mu sha tare, saboda akwai wanda suke da mummunan manufa da ƙasar nan, irin waɗannan maƙiya Turawa da sauran masu irin wannan tunanin da munafukan da suke bayan su, wanda munafukan Kirista da munafukan musulmi da suke bayan su, suna fata suna tunkuɗa ƙasan zuwa ga irin wani abu mai kama da irin wannan na rigingimu da haifar da tashin hankali da kawo kace na ce, musamman inda za su samu dama za su haɗa faɗan addini tsakanin Kirista da musulmi. Shi yasa muke ƙoƙarin kauce ma wannan, muke shimfiɗa tun yanzu cewa akwai bukatan ya zama wayanda ba mu ba, ba addinin mu ɗaya da su, su zo kusa da mu domin mu fahimci juna, ta inda yake ko da waɗannan miyagun mutanen za su yi abin da za su yi ko su yi aika-aika, sun yi ƙasashe da yawa mun gani. To ko da za su gashi nan Sudan muna gani ya sun yi da wurare da yawa, ko da za su zo su yi irin wannan, to zai zama mu a nan wurin ba za su yi nasara ba, saboda already mun riga mun fahimci junanmu. Ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi faɗa da a ce ga ana faɗa tsakanin Kirista da musulmi. In ma wal iyazu billah ba fata muke ba, wani abu mai kama da hayaniyar gari ta taso, ta inda yake su Kiristocin suna da tsoro saboda kasantuwarsu ‘yan kaɗan ko rashin ƙarfi, to su ruga gidajenmu, nan ne mafakarsu. Mu ma inda mutanenmu suke ba su da ƙarfi amma su suna da yawa a wajen, wani abu ya taso wanda ba a fata, to mu ma mutanenmu mun ce su tafi can gidan Kiristoci da cuta zo ku.
Saura da ni a cikin gida kuma muna da makarantu daban-daban. Muna da makarantar Tijaniya, muna da makarantar Kadiriya, muna da makarantar Ja'fariya, muna da makarantar Ahlul Qur'an. Duk cikansu mu ɗan uwan juna ne, kuma kowa zai kai kukansa ko ina a share masa hawaye. Ba ma kallon kanmu a matsayin makiya, ba ma kallon kanmu a matsayin abin nan, wato kaman kishiya ko kishiyoyi. Ba ma kallon kanmu a matsayin kishiya. Su ba kishiyar mu ba ne, mu ba kishiyar su ba ne. Mu al'umma guda ce da take ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma wannan ya wadatar da mu. Abinda mutum ya fahimta, masha Allah. Kuma za mu haɗu mu yi zumunci ƙarƙashin kalman la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Za mu ci tuwonsa, za mu ci yankansa, za mu je masallacinsa mu yi sallah, za mu je raɗin sunansa, za mu je ɗaurin aurensa, shi ma zai zo namu duka. Sannan in irin waɗannan bukukuwa sun taso kuma za mu gayyato su, su ma in suna da irin nasu bukukuwan suka gayyace mun, Allah da za mu halarta, ko mu ƙarfin wakilci je ya wakilta. Wannan domin mu cika umarnin Allah, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kada ya zama da baki kawai muke faɗa ba mu aikatawa. In ya zama da baki muke faɗa ba mu aikatawa, nau'i ne na munafunci. Nau'i ne na munafunci. Ka faɗi magana ba ta zuciyarka, ka faɗi magana ba aiki, wannan nau'i ne na munafunci. Kuma lallai dole musulmi kirki ya guji munafunci, domin makoman munafiki ba mai kyau bace. Muna miƙa saƙon ta'aziyya da Imamul Hujja alaihi salam, Sayyid al-Qa'id alaihi radiyallahu anhu wa ardahu wa hafizahu wa ra'ahu. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga Sayyid Zakzaky hafizahullah. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkan maraji'u da dukkan malaman musulunci. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkan al'ummar musulmi na wannan rashi da muka yi. Ko da ke ba rashi ba ne, mun zuba jari ne, jari ne muka zuba, kuma insha Allah zai dawo da riba mai yawan gaske. Hasan Nasarallah, hani allaka, ka yi nasara, ka yi sa'a, ka ci sunanka, ka yi nasara. Kuma mu shaida ne, wanda ba mu ba ma shaida ne, da musulmi da kirista da yahudu duka sun tabbatar da cewa kai tsayayyen namiji ne, kuma kai ɗan Imamu Husaini ne, kai jikan Imamu Husaini ne da baya ja baya da taku. Saboda haka muna maka murna da wannan babban nasara da Allah ya baka. Muna jaje wa al'ummar musulmi, kuma muna jin ciwo da takaici an raba mu da masoyinmu. Muna kuma roƙon Allah ya ɗaukar mana fansa. Abubuwan da muke gani kuma a nan ƙasa ɗin, to su ma muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen waɗannan lalurori. Na ga cikin masu wucewa nan 'yan fareti suna ta nuna wasu abubuwa da suke jan hankalin mutane su lura da halin da ake ciki. Su ga mabarata nan, ga 'yan gudun hijira nan, ga kuma hada abin da ya faru da mu a Abuja na farmaka, aka farmaki jerin gwanon 'yan uwa a kwanukan baya da suka wuce, ana tattaki na Ashura, na 40 na Ashura, aka kai masu farmaki, aka ciccire ma 'yan uwa mata hijabi, wanda shi wannan jallayi ne, hijabi jallayi ne. Saboda hijabi ba 'yan Shi'a kawai ke sa hijabi ba, ba ma musulmi kawai ke sa hijabi ba, duk kiristan ƙwarai matansa na sa hijabi. Ka je Lebanon ka gani, ka je Syria ka gani, ka je wasu wurare ka ga inda masu riko da addinin Christianity, ka ga yadda matansu baka bambance su da matan musulmi. Fuskar su kawai ake gani, tafuka har da safa suke sawa, hijabin su har ƙasa. Ka je ka gani, ka karanta tarihin addinin Kirista na farko farko lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da bayan ɗauke shi da aka yi, da kuma wato ainihin abin ƙarnoni da suka biyo baya kaɗan, za ka ga cewa mata a wuraren ibada cikakken hijabi suke sa irin na musulmi. Tun da yake idan da musulmai za su haɗu da kiristoci mata, to ba za ka gane wace ce musulma, wace ce kirista ba. Wannan shi ne saboda haka ba musulmi ne kawai suke sa hijabi ba a musulunci, kuma ba 'yan Shi'a kawai ne suke sa hijabi ba. Tijjaniya, masu bin Tijjaniya wajibin su ne su sa hijabi don Alƙur'ani ne ya umarni. Masu bin Kadiriya dole ne su sa hijabi don Alƙur'ani ya umarni. Ahlul Qur'an dole ne su sa hijabi don Alƙur'ani ne ya umarni. Saboda haka ba ka cire ma yar Shi'a hijabi ba more mata kai ba, ba ka more mata ba ne. Na'am, ka ci zarafinta kuma ka yi abin da ba daidai ba, amma ka taka jallayi.
Shi yasa na ce ma ko wanda muke magana da shi lokacin, sai nake yana maganan ya za a kalli wannan abun. Na ce abu yadda za a kalle shi shine gwamnatin Najeriya na faɗa da addinin Musulunci. Shikenan, gwamnatin Najeriya na faɗa da addinin Musulunci, iyakar maganar nan ke. Kar ka ce wai ɗan sanda, ɗan sanda wakilin waye? Wakilin gwamnati ne. Waye sa shi? Gwamnati ko gwamnatin tarayya. Gwamnatin Najeriya na faɗa da Musulunci, haka ya kamata mu kalli wannan. Ba maganan cewa 'yan sanda suna cire hijabi ne ba. 'Yan sanda sun cire hijabi. Ɗan sanda gwamnati ne. Gwamnatin wa? Gwamnatin Najeriya. Saboda haka sun ɓamɓaro babban aiki, babban aiki ne suka ɓamɓaro. Kuma ya kamata mutane su san wannan, cewa gwamnatin Najeriya na faɗa da addinin Musulunci. Saboda da za su ga 'yar Izala mai hijabi cikakke, za su cire hijabin. Da 'yar Tijjaniya za ta shigo da irin wannan hijabin, za su cire hijabin. Da 'yar Kadiriya za ta shigo da irin wannan hijabin, za su cire wannan hijabin. Da 'yar Ahlul Qur'an za ta shigo da wannan hijabin, za su cire wannan hijabin. Kaga da wa take faɗa kenan? Kaga da addinin Musulunci suke faɗa. Gwamnatin tarayya tana faɗa da addinin Musulunci. Wannan kuma hali na kunci da takura da al'umma take ciki, na'am, dole mu kai kuka wurin Allah. Dole mu kai kuka wurin, ba mu da kowa sai Allah ta'ala. Mu ce Allah ta'ala, wanda ya yi mana silar shiga cikin halin kuncin nan, Allah ka lillinka kuncin ka sa shi a ciki, kuma ka ɗauka mu bayan ka fansa. Amma an sa mutane kunci ne da gangan, da gangan ka sa mutane cikin kunci, da gangan ne. Me ya sanya? Saboda an san dalili. Wa ya cire tallafin man fetur da ake samun sauƙi? Wa ya ƙara wutar lantarki? Wa ya ƙara harajijjika? Wa ya ƙi ƙara albashi har yanzu? Wa ke kwasan albashi linki 1000 na albashin ƙaramin ma'aikaci? Albashin mutum guda zai iya ma mutum 1000 albashi a lokaci guda, amma shi duk wata zai kwasa wannan albashin da zai ma mutum 1000 albashi, to shi zai kwashe shi kaɗai. An nemi adalci a nan? Ba adalci, ba adalci. Shi kenan, yanzu Najeriya mun zama abin da ake ce ma komi ida komi i makanka, yi makanka. Har ma na ji wani kirari ake mutu wai tuƙa in ka isa. Wai har an kai wannan marhala, wai to wanda za ka ci ma ya zama lalura, wai tuƙa in ka isa. Wayannan mutane su suka jefa mu cikin wannan lalura, su suka jefa mu cikin wannan hali, kuma ba za mu taɓa yafe musu ba. Kuma kullum za mu yi addu'a, Allah madaukakin sarki, albarkacin annabawanka, albarkacin manzanninka, albarkacin littattafanka da ka saukar, albarkacin manzanka sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa, Allah ka haɗa mahukuntan Najeriya da fushin talakawa. Allah muna roƙonka ka haɗa mahukuntan Najeriya da fushin talakawa. Allah muna roƙonka albarkacin sunayenka tsarkaka da sifofinka managarta da wurarenka masu tsarki da bayanka na gargaru. Allah muna kamun kafa da tawassuli, tunda waɗannan mahukuntan ba su tsoron fushinka, ba su tausan bayanka, Allah ka haɗa su da fushinka, fushin da kuma in sun haɗu da shi bai yayewa. Kuma wannan fushin Allah ya sa da sun haɗu da shi ya zarce har cikin kabari, har lahira. Allah ka haɗa su da fushinka har lahira. Al'ummar mu da ake tarwatsawa a ƙauyuka, ana sace musu dabbobi, ana kama su, ana biyan kuɗin fansa. Allah ka san waye sa wa'annan azzalumai yin wannan, ka san waye kawwana, waye samar da wa'annan maƙetata mamugunta masu zubar da jina ne da sace kuɗin mutane. Allah ka san waye sa su. Allah ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa. Allah ka tona musu asiri kuma Allah ka ɗauki fansa. Wanda aka tarwatsa daga garuruwansu da ƙauyukansu, Allah ka maida su cikin mutunci, Allah ka maida su cikin izza, kuma ka mayar musu abin da suka rasa ninkin ba ninkin. Mu kuma da abin da bai zo kanmu ba, Allah ka tsare mu, ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu, ka tsare kowa da kowa.
Ka tsare mana wuraren addininmu. Duk inda ake tsugunawa ana bautar Allah, Allah ka kawo kariya da tsaro a wajen. Ka tsare mana jinanenmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana rayuwarmu, ka sa kunya a cikin matanmu, ka sa tarbiyya, ka tarbiyyanci 'ya'yanmu. Allah ka tsare mu daga sharrin kawukanmu da sharrin shaiɗan da sharrin duniya mai ribata. Allah muna roƙonka ka maimaita mana wani program ɗin na baɗin baɗaɗa da ƙoshin lafiya da yalwan arziki da ƙarfin imani. Allah ta'ala ya sa lokacin da shekarar nan za ta dawo, insha Allah in mun haɗu nan wurin, ya zama lokacin da za mu haɗu insha Allah shekara mai zuwa, to babu shakka za mu haɗu ne muna murmushi muna dariya har kun yi abubuwa sun sassauta. Haka muke fata. Sannan da ƙarshe ina ba da haƙuri ga manyan baƙinmu da muka gayyato saboda mun ci musu lokaci, mun hana su tafiya hidimominsu, kuma mun ci lokacin da yawa. Muna ƙara ba su haƙuri. Da mun so ya zama kowa ya zo ya ɗan furta ko da kalma ɗaya dangane da abin da ya gani ko ya ji, ko ma yana da wata shawara ya bamu yadda za mu inganta abun. Amma mun ga lokaci ya ƙure, saboda haka muna ba da haƙuri insha Allah ta'ala. Muna musu fatan alkhairi, muna fatan Allah kai kowa gida lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.